Kwana 7 da zamu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne?
Kai matsoraci ne, ni ɗinnan da kake gani, ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan ɗan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙata shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun. Sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai to ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya ta. Kwana Bakwai.
Malam waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce. Ku Dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
Wanke-wanken nan kina ta tayi, in na ce ki kawo taya ki ma sai ki ce ba kya so.
A'a, ai wanke wanke na mata ne. Akwai aikin maza daban, ai wanda namiji ne ya kamata yi. Yanzu da kana da mata, kaga an ba ni ba wannan wanke wanken. Ka yi aure ka samu matarka. Kaga wannan wanke wanke sai dai na yi shi kawai ne ma dan badangarci. Ko in bata zo ba. Gaskiya ya kamata ka yi ka san abin yi. Na gaji wallahi ana tuna mu da leɓa unguwa. In na fita a riƙa gaba zawara ko uwarsa gwauruwa. Kai kuma in ka fice a riƙa ga tuzuru. Gundume man tuzuru. Ta abin baya bata maka dai dan girman Allah?
Ai ban ma kai gurin tuzurin ban Allah yadda. Wai Umma, barin tuna miki, kin zaki iya tuna kwanakin baya ba na zo miki da wata magana ba ta tafiye-tafiye?
Eh.
Ba mun taɓa yin magana ba? Yauwa, to kin ga wannan sabgar, kin ga in kina son ta ɓulle maka, kana son rayuwa ka ga abubuwa sun fashe ma lokaci guda, to ki nausa wajen kuɗin nan. Kin ga Port Harcourt, Abuja, Lagos, Onitsha, suwa duk in kika wallahi cikin watanni kalilan, wata 2 yayi yawa, za ki dawo da maƙudan kuɗaɗen ki. Allah, to shine na ga kin ga in kika banni na je in kuɗaɗen mu sai mu dawo duk irin rayuwar da ake ciki ta wani ma ya zo ya ce maka magana wani haya ko wani waye, duk ka wuce wannan gurin wallahi tallahi.
Ƙuruci dangin hauka in ji Bahaushe ya ce wai kowa ya wuce ki a zo mai barka. Kai yanzu ban da hauka ka kuma tunkara ta ka ce min za ka yi tafiya? To in ka manta baran tuna maka. Ka tuna waccan tafiyar da ka je ka yi ta? Wadda ka bi ƙanwar uwarka nan Amina? Me ka dawo da shi? Ka je ka dawo ba Aminar ba kuɗin. To wai dakata, me ba mu da shi a garin nan? Duk abin da kake nema na sana'a a Kano akwai shi wallahi. Ka waiwaya ka ga baƙi ne ko ta ina, in garin Allah ya waye zaka ga suna bulbulwa suna shigowa Kano neman kuɗi. Sannan mu saboda ɗan silbasirati sai mu tashi mu tafi wani gari neman kuɗi ko? Me ina me suka ci su ma ina me tsantsan sama ya ci bare ɗan jeho min. Ka tsaya a mahaifarka mahallinka ka nema a wurin ka adana. Wallahi ni da ka je can ka samo min cikin garin nan kuɗi gara ka tsaya a nan ka samu komai ƙanƙantarsa. Ka sami yarinyarka a nan ƙarama mai hankali mai tsatsiya. Ka ɗaura aurenka da ita ku tare ku yi zaman ku lafiya ƙalau. Kaga kai ƙanƙararka a kunna ni ma haka. Amma ba na son ka sake min magana wani kudu. In kuma ba haka ba za mu samu matsala ne da kai. Ai da haihuwa yoyoyi wallahi gara ɗaɗe ƙwaƙwara. Da namu kuma gara da nasu. Ba na so kan ƙara ne.
In Allah ya ba ki ƙara.
Yawwa, magana ta wuce. Kai,
Na'am?
na gaji da halinka.
To Umma kuma wani hali na fita fa zan yi.
Na ji fita za ka yi. Sati ɗaya. Na baka sati ɗaya kawai ka yanke maganar da za ta yiwu. Ka kama matar aure cikin gidan nan.
Sati ɗaya fa kika ce dan Allah Umma.
Kacal. In baka kawo min ita a sati ɗaya ba, ka san dai ina fita. Ni zan kawo maka ita a satin. Kai! Oh, za a tafi zaman jana'ida ba gawa ba? Hai, Allah ka shirya wa mutane. Ku je bakin hanya ku tsaya kuna kallon duk mai wucewa to a nan ɗin ka nemo ka gano mana. Allah sai na maka kafin nan kafin sati ɗaya in dai baka kama ta gidan nan ba ni sai na kama maka.
Sannu baba, ya jiki?
To, Bilkisu jiki ya yi kyau alhamdulillah.
Allah ya ƙara maka lafiya baba.
Amin, Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya.
Amin ya rabbi.
Oh, Allah sarki. Duniya. Bilkisu.
Na'am baba.
Ke kike da buƙatar taimako fiye da ni. Kuma na ɗauke maki wadda take taimaka maki.
Ko bari zan yi ku tafi tare?
Haba baba, a wannan halin da na zo na same ka, ai ko da ba zan iya motsawa ba, ba zan iya ƙwace Asma'u daga gare ka ba. Saboda a halin da ake ciki yanzu, ta fi ni buƙatar ka. Ni dai ne fata na bai wuce Ubangiji Allah ya baka lafiya ba.
Kuma dai daɗi da kanta fa ta ce fa na dawo na zo na dinga taimaka maka, kuma zaka ce wayan ƙara runtu.
Ba cewa nake ɗauki kayan ki bi ta ba. Na gode. Ubangiji Allah ya muku albarka.
Amin abba.
Allah ya muku albarka.
Am daɗi, daman ina so in gaya maka wani magana, ina so in baka wani labari idan kuma ya ƙara lafawa, jikinka ya ƙara yin sauƙi.
Wai ke Asma'u, ban hana ki wannan surute-suruten ba ne ba.
Ki ƙyale ta ta faɗa. Ko menene ne, menene me a zuciya ki faɗi?
Dadi, abin da ma fa zan faɗa maka yana da matuƙar fa amfani, kuma duk zai yi mana amfani gaba ɗayan mu. Kuma musamman ma ina faɗa maka kai sai ka fi kowa jin daɗin shi.
Shine ni kuma na ce ba yanzu ba ba ko?
To ai ni ma na ce ba yanzu zan faɗa ba.
Dadi ya fi miki.
To, lalle babu shakka da Bahaushe yake cewa mai mace ɗaya aminin gwauro ta tabbata. Don Allah ka duba ga yadda gidan nan ni kaɗai sai ka ce mai. Da na shigo cikin gidan nan tunanina kawai abokiyar zama. Lalle ya wajabta a kaina, ya wajabta a kaina lalle in ƙara aure. Na dama ya ƙara aure ai ba laifi ba ne. Huɗu ce, uku ko biyu. Ɗayan ma baƙinta aka yi ba, amma dai zama da ɗaya ƙwal gaskiya larura ne. Ba komai. In Allah yadda kuwa zan san me zan yi akan wannan lamarin. Dan ta ci gaba da zama a haka to.
A'a, sannu ba Alhaji. Ki dai ya warware.
Ai alhamdulillah malam.
An sha fama.
Alhaji Barau, ai mun gode Allah.
Allah ya ƙara afuwa.
Amin.
Kai, cuta ba mutuwa ba.
Haba.
Ai wato Alhaji Shehu mun fasare ba.
Ai rashin lafiya ba ta da daɗi.
Wallahi tallahi. Kai.
Ba ta da daɗi ko misƙala zarrata.
Allah ya ƙara lafiya. Wa alaikum salam.
Ina yini Abba?
Lafiya ƙalau.
Dadi.
Amma kin dawo?
Na'am, eh ya sauƙin jikin.
Kin same su?
Eh na je suna ma gaggaishe ka.
To ba laifi. Madalla. Karɓa min shayi.
Ita wannan ɗan wace ce?
Wannan yarinya? Baka gane ta ba?
Yo, na gane ta zan tambaye ka ne?
Tun da ka ji ta ce ma baba, Asama'u ce fa.
Asama'u ɗiyar wajenka?
Asama'u, wanda ka sani dai.
Inna lillahi. Tabdija. Amma girman ɗan mutum ba wahala. Yanzu Asama'u ta zama haka?
Ai girman ɗan mutum ba wahala Alhaji Barau, a kwana a tashi.
To, Alhaji Shehu, kaga tun bayan mutuwar mai ɗakinka, abin da ya sa muka ɗauke mi maka magana muka ƙyale ka, saboda mun ga babu wata matsala, kawai rayuwa ce dai dama jira ake dai a rarrafa a tafi a haka.
Na'am?
To amma tun da fa yanzu ka fara samun irin wannan larura-larura, to fa kana buƙatar mai taimakawa, kana buƙatar wanda zai tallafa maka. Ba zo yarinya garjejiya haka ba, yarinya ta tasa, a ce sai in larura ta same ka ita za ta zo ta riƙa kula da kai. To ba za mu yadda ka ja mana abin magana ba. A taƙaice dai ina son in gaya ma aure ya kama ka.
To ka san wani abu? Magana ka abin dubawa ce, amma kuma wannan nauyin na ɗora maka. Wannan nauyin yana wuyanka. Domin ku ne idan gari. Inda ka je ka leƙo min wata to ni ina nake zuwa ban san ko ina ba ni. In dai ka ga ta dace da ni to shikenan.
To alhamdulillah, a yanzu haka da akwai guda biyu a hannu.
Na. Yawwa.
Zan sada ka da su one by one.
In dai daga wajenka ne, Alhaji Barau, ai na san za a dace ba wani abu.
Ai kai din, ai duk wacce na nuna kai ai ba za ta ki ba. Sai dai Allah, sai dai kai din ne dai wacce za a nuna maka ta ki maka.
Allah. Wato ina nan dai har yanzu.
Kai Alhaji, ai mutuncinka, arzikinka sai kana Malumfashi. Allah Allah jikan magabata.
To kuma amin, mutanen Bindawa a ce da su ya kenan.
Ba komai, mutanen min da ai da wasu san ba su kaɗai za a zauna da su ba.
Kakanni ne waɗannan kai dan camuwa ba ka sani ba ne.
A'a, ‘yan mata adan gari.
Sanin ka da ƙarasowa.
Ya jikin Abban?
Jikin Abba alhamdulillah. Ai kai kawai ma yake jira saboda already na sanar da shi.
Waya kin gaya masa?
A'a, to me za a fasa? Mutuwa ko saji. Suriki ne fa.
Gaskiya.
Hello? Wa ke magana? Hello? Hello?
Sannan Alhaji.
Yawwa, sannu sannu.
Ya ƙarfin jiki?
To, mun gode ma Allah.
Allah ya ƙara afuwa.
Jiki ya yi kyau. Amin. Amin.
Asma'u.
Wato an gode.
To, Asama'u,
Na'am Daddy.
wannan tun da na ga kin ɗauko shi kin kawo shi nan gidan. Shi babanki ya san yana zuwa wajenki? Babanki can gida nake nufi, ya san yana zuwa wurinki?
Eh, ya sani, ya sani, ya sani.
To ba laifi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Alhaji Isa.
Ha?
To Alhaji, Allah ƙara afuwa.
To madalla. Na gode, Haji. Na gode.
Ina yini?
Ke? Wato abin da na hana ki a can gida, na hana ki na miki kashedi, shine kuma kika tattako kuma kika zo kika kawo nan gidan, ko? Tambaye ki nake yi.
A'a.
Tashi da wata wuce. Alhaji, ya ƙarfin jikin naka?
Alhaji Isa. Wallahi yau dai jiki alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sosai ma.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya rabbal alamin, amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Ya mutanen gida?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya sanyin nan?
To, gashi na fara ta baba.
To Allah ya ba mu ciwa lafiya.
Amin, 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 amin.
Allah ba mu ciwa lafiya.
To amma yanzu yaya dai, me kake da buƙata yanzu?
Yawwa. Ina jin daɗin garin alkaman nan, in aka dama mun shi aka yi mun kunu ina jin daɗinsa.
To, alhamdulillah.
Ya ƙare.
To, wato Alhaji, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kawo mun shi.
Dab da zan shigo cikin gidan nan yanzu, sai wayata ta buga. Ɗagawa da zan yi haka ɗin nan kawai sai na ji wai Hajiya Rabi ce.
Raba fa.
Hajiya Rabi.
Rabi taka?
Ayo Alhaji, kuma Hajiya Rabi dai.
Kai.
Yo Alhaji, ka ce tawa yanzu? Hajiya Rabi dai.
Inna lillahi
Wa inna ilaihi raji'un.
Barau. Barau. To yanzu kai da waye? Yawwa, to haka nake so, ai dama kai dai nake so. Saboda maganar da za mu yi da kai tana da muhimmanci. Kana ji na da kyau? Kaga mun kai munzalin da a halin yanzu duk abin da za mu yi sai dai mu fuskanci gaskiya, ko ba gaskiya ba? Madalla. To kaga maganan nan fa da kuka yi da Alhaji Isa, Shiru. Ba kamata ya a ce kana yin baya-baya da maganan nan ba. Ina so ka ba maganan nan muhimmanci. Matan nan ka nemo ta ku zauna da ita ku yi magana, ka gane, ka san ta inda za ka hudo mata. In Allah ya yi ka aure ta, ka san shi aure abu ne lulluɓe, Allah shi san abin da ke nan. Ka gane, ba mu san abin da Allah ya ɓoye ba. A'a, Hajiya Rabi nake maka magana mana, eh matarsa. Eh he, to shine zancen ai. Kuma kai ka san an zauna mun yi maganan nan. Abin da nake so da kai, kana ji na da kyau, idan ka same ta kuka zauna aka yi maganan da za a yi, to shi kenan a ɗaura auren na. To ai ni ka gama ni ka zaburar da ni. Ubangiji ya huwace maka, ya hore maka, duk inda take za ka iya nemo ta. Alhaji Barau, in ba ta wannan garin tana wancan garin, in ba ta wajen 'yan uwanta waɗannan gidan tana wancan gidan wajen danginta. To mene in aka je fa, tunda family ɗinsu aka ta, duk inda take za a sani. To ba shi kenan ba. Ka auro ta, mu fatanmu Allah Ubangiji ya daidaita tsakaninku da Hajiya Rabi. In ka auro ta, mu dama so muke yin aure ya yi albarka, ya an daɗe a zauna, shi kenan. Shi duk wanda ya saki mata rufin asirinsa guda ne ya ji ta yi aure. Ko ba gaskiya ba, saboda kar a zo a samu wata mishkila, shi za a ce da matan wane ce, to amma kaka in ta yi aure shi kenan. Yawwa nawa. To wannan shine maganan ai. To don Allah ka yawwa, to a ba abin muhimmanci yanda ya kamata. To shikenan. To bara bara bara.
It takes only a minute to get a crush on someone, an hour to like someone, and a day to love someone.
Salamu alaikum.
Anti Bilki, wallahi tallahi akwai matsala.
Subhanallahi. Baba ne ya sake yin wani abu?
Ɗazun nan na ji baba suna yin waya da baba. Yake gaya mishi cewa an ga Hajiya Rabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati.
Anti Bilki, wallahi gagarumin matsala ce fa take shirin kunno kai. Kin san ya ce mishi wai ya je wai ya same ta wai a sasanta al'amarin?
Asma'u, abin da nake so da ke shine kawai ku taya ni da addu'a. Ubangiji Allah ya sa na cinye wannan jarabawar.
Amin ya rabbi, Ubangiji Allah ya shige miki gaba a cikin wannan al'amarin. Allah kar ya ƙara bata nasara yanda za ta yi ta cutar da ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, Allah ka shige wa 'yar uwata gaba a cikin wannan al'amarin. Ya Ubangiji Allah, kada ka ba wa wani nasara ko kuma ikon da zai cutar da ita a kowane hali. Allah ka kuɓutar da ita daga taurin wannan matar.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki dai ki haƙuri na ce kuka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam.
Mai an kai ya Allah na kallo.
Ah. Alawiya.
Marainiya, marainiya.
San da zuwa. Ya hanya?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya kuma nauyin jiki? Nauyin jiki gashi nan muna dafa ma.
Allah ya raba lafiya. Amin ya rabbi, ya na ganki haka? Wallahi magana wannan matan ne Hajiya Rabi. Gaba ɗaya ta hana ni rawan gaban hantsi.
Shi kuma Alhaji ya ce lalle lalle dole sai ta dawo cikin gidan nan. Ina rasa wannan wani irin kaddara ce, wannan wani irin rayuwa ne.
To me ya damuwanki? Ba sai ki kawar idonki daga kanta ba?
Alawiya kenan, baki san wace ce Hajiya Rabi ba, shi yasa kika ce in kawar da idona daga kanta. Matar da ta yi sanadiyar rasa kafata guda, kuma shine zaki ce in kawar da kaina akan ta?
A to gaskiya kamata ki gaggauta ki bar gidan nan tun kafin ta kai ki gushewa.
Mahaifina, har idan na je gida mahaifina ba zai marhaba da lale da zuwa na gida ba. Saboda shi ya fi so ne zaman aure, saboda shi ya san cewa zaman aure ibada ne.
Tunda mahaifinki yake ce miki ki haƙuri, ki bi umarnin shi. In Allah da zaki nasara a rayuwarki.
Gaskiya. Wannan gaskiya ne.
Wannan kuma jarrabawa ce Allah jarabce ki, Ubangiji Allah baki ikon cin jarrabawarsa. Tunda kin ga mahaifinki yana alfahari da ke a cikin gidanku, yana ji da ke. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
To ki yi haƙuri don Allah, ki cire duk wata damuwa a cikin zuciyarki. Kada ki bari wasu su zo suna gaggaya miki maganganu suna zuga ki. Kina sa ɓacin rai a cikin zuciyarki.
Ki ce ana ganin ku kenan.
Kin ga daga anguwa ma muke in jin gaya miki yana nan yanzu a ƙofar gida yana jira na.
Ko dai asibiti kuka je.
Kaman kin sani.
To Ubangiji Allah ya raba lafiya.
Amin ya rabbi.
To da Allah kiya gaida mai gidan.
To zai ji insha Allah. Dan Allah ki ci gaba da haƙuri. Ki kau da komai.
Insha Allah. Insha.
Allah baki ikon cin jarabawa.
Amin ya. Ko bari in zo in taka miki.
A'a a'a a'a, zauna. Na gode da ke, na gode sosai.
Da Allah ki gaida mai gidan sosai sosai.
To shikenan, Allah da zai ji. Dan Allah ki cire damuwa. Kin ji insha Allah. Na gode. Na wuce.
Sauka lafiya.
Allah ya sa. Na gode.
Wato ni abin da zan ce da kai Alhaji Barau, me ya sanya ba za ka haƙura ba ne? Ai da ka yi haƙuri, ka yi abin da ake so shi kenan.
Don Allah ina zuwa. Alhaji Shehu. Alhaji Shehu. Ni wannan abin mamaki yake bani da kai. Bari in gaya maka wani abu. Ni babu ni babu saɓan Allah a cikin wannan al'amari. Idan da bani da abin yi, to a yanzu Allah ya yi sare mini. Yanzu ba irin da ba ne da za ku sa ni abu da ya dace da wanda bai dace ba kawai in runguma in je in yi. Kuma ni a yanzu al'amuran nema na da hada-hada ta da nake, ina ni ina nake da wani lokacin tsayawa neman wata rabi? Ba da wannan lokacin. Kuma ni abin da yake bani mamaki, Alhaji Shehu, yanda ka jajirce ka hakikance sai wannan abu ya yiwu. Kar fa ka manta wannan abin idan aka yi shi, ‘yarka ta cikinka za a wulaƙanci, domin ku ita za a cutar. Kuma duk wannan abin da ka ga shi Alhaji Isa yana ta fama a kansa ba fa wani abu ne ba. Tinƙawansa dai ya ɗau kuɗi ya baka, kuɗin nan kuma ka kamun. Saboda haka tunda ni ban da kuɗi ba, buƙata bata biya ba, sai a riƙa mun bita da ƙulli, to ta zo ƙarshe. Zan ɗauko kuɗin nan cancas, dama kai ka bani, sai in baka, sai ka bashi kuɗinsa, sai ya je can ya nemi mutumin da baya tsoron Allah, sai ya je can ya nemi wani mara imanin ya je yi. Amma ni kam ba zan yi amfani da wannan kuɗi ko in yi amfani da wata dama in saba Allah ba, ba zan ba.
Wato kana ji ko? Wannan magana ta ƙare a haka. Zan maida masa kuɗinsa in ce nemi wani da zai iya yi masa wannan, yi masa. Shi kenan.
Alhaji Shehu, ba wai ka ɗauki kuɗi ka kai masa ka ce nemo ne masa ba, a'a, ka yi ƙoƙari ka hana ɓanna, ka hana saɓan Allah akan wannan al'amari.
Ai ya sani. Ai ya sani, i ba wai bai sani ba ne, son zuciya ne kurinta ɗan adam. Kuma ni ba wai kana gani na kamar na yi shuru ne abin nan. Ai in ka lura ni akwai ta sarƙaƙiya gefe guda da take tattare da ni, ko ba haka ba ne ba? Akan ba halar dan kunya, amma ai Allah baya ba musulmi kunya.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai mu Marainiya ce, ku bar dukan.